Mai gidanku ya ci naman sallah ya tsure, Bafulatani ya so ƙura daɗi ya yanka ƙatar rago, kuma ya sa uwar gida ta tsamo masa hanji mai zafi da roma-roma kaskon farko, yana ci yana dangola yaji, aiko sai kawai ya tsure nan take.
Aka kwana washe garin sallah malam faɗi ma, to ai wando ma gagara sawa yayi.
Su Fulani kuɗi ya samu, an ci kasuwa da sallah shanu sun daraja, don ya ce ma ko aikin hajin bana ma duk tsadarsa su ne suka cinye gasa.
Ina faɗi ma mu ne bana lamba ɗaya a alhazawa, jirgi guda baka ga wani jirgi guda na ƙidda Filani.
To ko yaya suka yi da sheɗan a ƙasar Saudiyar?
Aka ce ka je hagga ka ido biyu an ce ma ga shedan, ka samu duwatsun ka cika aljihunka.
To ɗan tsaya haka, cikakkiyar tattaunawar sai mun je cikin shirin. Su kuwa masu mata ɗaiɗai da alama ba su ɗauki shawarar da shugabansu ya ba su ba, ta idan suka samu kuɗi da su yi wa matansu layya gwara su ƙaro aure.
Eh, mu alƙawarin da muka yi ɗayan nan ta isa, sai dai mutuwa ta Allah.
To amma fa sai dai wasu duk bunsuru da gemu aka yanka musu, ya ci dusa awara yana ta faman wari.
Dan akuya yana nan a ajiye wanda na ware, na bashi dusa awara ici ƙoshi.
Tabɗijan mai mata guda ɗaya ya ci bunsuru, to idan ya washe shi yaya kenan?
Ya ne kamaya ne wace ban gane ba.
To kai ma dai tsaya hakan, sauran sai mun je cikin shirin, ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki. Za kuma mu yaya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
Masanin tsaron nan Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya ya ce amfani da dabarun aiki da samun gudunmuwar al'umma gami da samarwa da matasa aikin yi na daga cikin hanyoyin daƙile faɗan daba da kwacen waya da kuma magance shaye-shayen kayan maye a sassan jihar nan. To a hannu guda kuwa kwamandan rundunar tsaro da ke yaƙi da faɗan daba da kwacen waya da kuma daƙile shaye-shayen kayan maye ta Antifon Snatching, Inuwa Salisu Sharaɗa, ya gargaɗi matasan da ke addabar mutane da miyagun ayyuka da su guji hakan, musamman ma a yayin bikin sallar nan, ko kuma su fuskanci fushinsu. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta cafke akalla mutane 27 da ake zargi da aikata laifuka a unguwar Kawo da kewaye a wani samame da aka kai, wanda hakan ke zuwa kwana ɗaya bayan wasu 'yan daba da ake zargi da kwacen wayar wani jami'in soja tare da kashe shi a yankin. Adam Abubakar Indallahi daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakada Aminu Ahmad Abbas da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata a ranar jajibere, wanda ya kalli batun alaƙar mahauta masu yawon fiɗa da naman fince.
Sakon farko na Baraka Salisu Dugaji ta ce gaskiya ne Baba Su da haka suke yi ya zamar musu kamar ka'ida. Allah ya ba mu ikon cin halak. Shi kuwa saƙon Khalifa Lokure ce wasu masu fiɗar suna da gaskiya da riƙon amana, ko baka nan ba za su taɓa maka komai ba, amma wasu da zarar ka ba su amana ka bar wajen sai su gwada son zuciya. Ai ko Baba Su da masu wannan halayyar idan ma ba su sani ba haramun suke ci. Sako daga Inyas mai gida gyaran ya. Sakon Awal mai shayi mutanen Ikare ce ƙwarai kuwa Baba Suda a haka suke tara nama mai yawa na mutane. Shi kwa Sultan Yahuza Gwagwarwa DKD ya ce haba masu fiɗa a ji tsoron Ubangiji. Shi kuwa Sabiu Umar Ajingi ya ce wannan gaskiya ne wallahi babu tsari abin da masu fiɗa suke yi, muna musu fatan Allah ya shirya. Ga wani sako da ya fito daga Maryam Ɗanliti ta ce abin da za su dinga tunawa ba haƙƙinsu ba ne ba. Allah ya gyara musu halayensu ya ba su damar cin halaliyarsu. Kuma za mu karkare da saƙon Ibrahim D. Abdullahi Garko da ya ce gaskiya ne Baba Suda. Ni na gani da idanuna ba sau ɗaya ba, fatan mu dai Allah ya shirye mu. Muna godiya da ɗimbin saƙonninku, lokaci ne ba zai ba mu damar karantawa ba. Baba Suda gare ka.
Jigon rahotanninmu a yau zai su kuwa da zamiya ne Akan batun da ya shafi yadda wasu daga cikin harkokin babbar sallah suka kasance, musamman ma abin da ya shafi ibadan layya da kuma aikin haji, waɗanda dukkaninsu suke tafiya a lokaci guda, kuma kan su nema wani ɗan fulanin Tudun Wada dab da dajin Falgore, Mulla ɗan Fulani, ya ce sallar ta bana fa su shar da su ta zo musu, sun yi kiwo shanu sun daraja a kasuwa sun samu kuɗi sun warkajame. Don haka su kan bana duk sun yi layya sun wuce gori, wanda ake faɗa ana cewa sai dai kawai su kiwata ba sa ci, domin dai a bana ko ba su yanka shanun ba to fa sun yanka raguna turƙa-turƙa. Don ma dai shi a ɓangarensa an samu kuskure, Bafulatani ya so ƙura daɗi ya yanka ƙatar rago, kuma ya sa uwar gida ta tsamo masa hanji da roma-roma mai tsafi kaskon farko, yana ci yana dangwala yaji, aiko sai kawai ya tsure nan take.
Aka yi mun wajen irin ludayin nan na miyan nan na samu kamar guda huɗu na sa a wani kwano. Kawai na hau hangiya da kin waɗi ma malam. Aka kwana washe garin sallah malam waɗi ma. To ai wando ma gagarar sawa yayi. Kuma ga yara sun ce su yawon sallah za su ba mai karɓan mun. Lalura ce dai ta samu. Daidai da wando ba zai samu ba saboda hangin nan da na kiya gaba ɗaya na samu matsala. Yara kuwa suka ce to su kuwa yau sallah ba za su je kiwo shanun na dai a tura su.
To ya aka yi da shanu?
A'a, to yanu haka dai na lallaba waɗi ma malam wando a wuya. To daga nan abun ya zama to mun darasi nake to in Allah ya yarda to wannan abun in haka daɗi yake to ai wata ran kisa zai yi.
Ikon Allah, su ɗan Fulani an samu kuɗi an ci kasuwa da sallah, shanu sun daraja, dan ya ce ko aikin hajin bana ma duk tsadarsa su ne suka cinye gasa.
Ina waɗi ma mu ne bana lamba ɗaya a alhazawa, jirgi guda baka ga wani jirgi guda na ƙidda filani da manoma da filani mu muke yi bana, mu muka ɗau lamba ɗaya. Yanu sun yi daraja, noma ya yi daraja, shi yasa ka ga alhazawa bana rututu. Baɗi ma in Allah da mu za mu ɗau gasar zuwa makan nan in sha Allahu. Shanun ma ai yanka, amma ai an fi yanka raguna manya-manya wanda za su ɗau bare-bare, babar bare guda ɗaya zai iya hawa.
To ya kuma ce yanzu su ma sun waye, babbar waya suke siya mai idanu guda uku idan za su je Saudiyar, saboda idan sun je su ta salfi da Larabawa suna turowa. Sun bar 'yan birni da ƙona datarsa a banza suna yin TikTok.
Don bana mun ba ƴan birni da gemu, ƴan ƙauye da salfin a maka kawai waɗi ma. To ai in za ka maka dawa za ka samu wayan nan mai ido ukun nan ka saya. Ka je ka yi ta zalfin da Larabawa. To ga yi nan ana ta sassalawa kawai waɗi ma ana ta turo mana mun ba ƴan birni da sayan data. Ko me kake so za a turo ma? Filani yanzu ba sun waye ba.
To amma fa sai dai ko yaya suka yi da sheɗan a ƙasar Saudiyar?
A shedan ai dama da duwatsunka, ka samu duwatsu guda bakwai tun ka tsinta ka cika aljihunka. Ai in ka fuskanta ma a jihon shedan ɗin nan ai mu muka fi kowa jihon nesa saboda mu ba ma bin sa hankali.
Da ya kuke ma jifan?
A'a, ai in ka je inda an ce ma ga shedan ka buɗe haƙarƙarin ka kawai ka wurga shi kawai da ƙarfi. Ai ba abin za a hankali in ka biye mai ya daɗa biyo ka har Najeriya. Amma aka ce ka je har ga ka ido biyu an ce ma ga shedan da ƙarfi ake ba shi jiwa waɗi ma in ka za mu karanta ma mai aka kaga inda rabo ma har ya mutu. In ma bai mutu ba dai zai ji jiki. Bani ai shedan mun luguiguya yi duk filani ne sun jejjere yi ka san na filani da iya jiwa mun naka sahi ko shedan bana ya san ya ji jiki saboda filani sun je mai.
To fatan su daɗe Allah Ubangiji ya karɓi ibadun gaba ɗaya da layyar da aikin hajin, ya kuma dawo da alhazanmu lafiya ƙalau, waɗanda kuma ba su samu zuwa ba su ma Allah Ubangiji ya kira su, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano idan kun je za ku tarar da shi a wallafe.
Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya fara gano yadda aka yi ruwan muhawara a kai.
To Baba Suda, da yake abin na gaskiya ne, bari na karanta baya-baya, domin ni dai na shiga tsaka mai wuya game da wannan maudu'i na kan wannan rana. Kada mai ɗakin ƙurya ta ce da ita nake, idan kuma an yi musu to a leƙa da FM Kano domin ganewa ido. Aminu M Hassaini Magashi cha ya ce kai, daga nan sai dafe haɓa ya ce ikon Allah. To shi me ya kai shi Baba Suda naman sallah ai a hankali ake bin sa, sai ƙoƙarin neman magani, ni dai na yi nan. Safiyanu Mustapha Ga ya ce yau dai kam kun yi mana sauka lemu Fulani, da fatan kun yi sallah lafiya. Sadiq Gimba Muhammad hikam ai cewa ya ai kenan, daga nan sai ya bushe da dariya. Hafsat Garbar ta ce Baba Suda, ai dama wannan sallar masu ciki irin na Fulani duk an yi wasan sallah a cikin su, ni dai ba ruwana. Shu'aibu Yahaya Ahmad ya ce lalle kuwa ni ma sai da na sha rigakafin magani saboda kauce samun juyawar yanayi na ciki. Dini Zaki Kura ya yake cewa dan Fulani gaskiya ta kai maka, da fatan ba za ka ci kai kaɗai ba, za ka tuna da Baba Suda da sauran ɗinki har da 'yan comment section, tunda sallar bana sai godiyar Ubangiji. Awal mai shayi Ikara kace Baba Suda, wannan aika ɗin kenan daga cikin aikin yaran gidanmu wato Fulani. Idan ka bibiyi ragon ma kasawa ya aka yanka, domin Fulani ba sa yanka mai lafiya. Ina wa kowa da kowa fatan an yi sallah lafiya. Ukashir Kabir ya ce gaskiya dai bana su Joro su ne kan gaba wajen haji duk da tsadarta, yayin da Kwamar da Isa Mu'azu ya bushe da dariya ya ce ba sabon ba bera ta yi katifa. Dan Fulani ya yi laya tun da dama baya cin kuɗinsa sai sallah sallah, kai kun dole ciki ya tsure, kuma tun da a daji yake kaga babu ruwansa da bayi, ko ina sakin abinsa zai yi. Daga nan sai ya ci gaba da dariya abinsa, yayin da Hassan Sharif Abdul Jalil ya ce Baba Suda kenan, daga wannan sai wannan, ina yi muku barka da sallah don ba zan ce komai ba. Masu waro kun kada ra'ayi ya ra'ayi akan wannan maudu'i na wannan rana, da ni dai aiki na kawai karantowa na yi, Baba Suda ne ya dora, saboda haka Suda kai ka sani kuma gare ka.
To madalla, an yaba da aikin mai dala, fatan dai wannan tsurewar dalilin cin hanjin sallar mai zafi da romo-romo har ana dangwala yajin ta tsaya iya can tudun wadar wajejen Falgoran. Kar ta biya ta wani gida a yankin can hakan nana, wai da an game gida da ƙunzugu, Allah ya kiyaye, za mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla. Tuwanan kuma da alama fa masu mata ɗaiɗaya ba su ɗauki shawarar da shugabansu ya ba su ba, ta idan sun samu kuɗi da su yi wa matansu layya gwara su ƙaro aure.
Kuma ba zan ƙara aure ba, ɗayan nan ta isa, ko me zai faɗa ina nan akan bakana. Sai dai na samu kuɗi in ƙara siyan dabbobi in kiwo.
A'uzu billahi.
Wallahi sun fi haihuwa da wuri, wata 6 suke haihuwa.
Nawa ne sadakin akuyar?
Sadaki ina siya 60,000, 55,000.
Ka gina mata ɗaki?
Eh, akwai.
Akuyar?
Eh, a rela take ne mata farankwano na sa an rufe wajen da take, in Allah yadda ba wata matsala.
Yanzu nawa ne da kai awakin?
Ina da guda 6.
A'uzu billahi, 4 fa aka ce ai matan.
A to ai akuyoyi guda 6 sun fi ƙarfin mata 4. Wallahi na fi ƙaunar su da matan.
Ka fi ƙaunar akuyar?
Eh wallahi na fi ƙaunar akuyoyi da matan.
To misali ka fi ƙaunar awakinka da matarka.
A'a ba da mata ba, na fi ƙaunar matata da akuyoyin. Matata ina son ta. Ko ba da matan waje wanda suke gani na nake ganin su.
Kai fa yanzu ka ce, kai fa yanzu ka ce da mace gwara akuya.
Eh da mace, amma ta wata gida ai tana nan na riga na yi.
Ita ba mace bace ta gida?
Ita mace ce man.
Ka ware ta kenan?
Eh a tafi wannan ni mutuka raba.
To amma fa sai dai wai wasu duk bunsuru da gemu aka yanka musu, ya ci dusa awara yana tafa man wari don ko shi ma wannan ɗin hakan take.
Dan akuya yana nan a ajiye wanda na ware ni bashi dusa awara ici ƙoshi.
To da ya ake maganin wancan wari da ɗan akuya yake?
Wari albasa da citta da kanumfari duk muna sa masa baka ji wari ban sha Allah.
Tabɗijan mai mata ɗaya ya ci bunsuru, to idan bunsurin ya washe shi yaya kenan?
Ya ne kamaya?
In mutum ya cika cin naman ɗan akuya shi ma ɗan akuyan sai ya washe shi.
Kamaya ne wace shi ban gane ba.
In aka ce abu ya washe ka A kai ka faɗa kuma.
Ko ni ma zama ɗan akuyan. Hakan ne sai yanzu zama kamar dai ɗan akuyan.
Ko?
Hakan ne?
A haka ne.
Za ka zama kamar ta?
Eh, in dinga zabura ba? Wallahi ina.
Ai dama ka ce a zaburan Yanzu me shawarar ka ga sauran masu mata daidai, su ƙara ko kuma a'a su bi shawarar?
Eh, wallahi ƙwarai. Ai in kana da iko ka ƙara, in baka da iko ka haƙura, ka fawwala Allah, ka ci gaba da ciyan shinkafa. Ni dan ƙara aure lala lala.
To shan koko dai dama aka ce ɗaukar rai, za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji ko me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta wannan makon akwai labarin da aka gabatar da idin babbar sallah, kuma da yawa daga cikin mutane suka gudanar da layyarsu, inda al'umma da dama suke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa masha Allah, gaskiya babbar sallar bana ta yi daɗi. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke ai wallahi dole mu wa nama cin ƙoshi domin an daɗe ba a haɗu ba, yayin da wasu ke cewar jama'a wanda suka yi layya a taimaka ga waɗanda ba su yi ba. Labarin mai biye masa baya ko shine labarin da dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr da ke ƙasar Saudiya da kuma ƙasarsa ta Portugal, wato Cristiano Ronaldo, ya jefa ƙwallaye guda biyu a wasan da ƙasarsa ta fafata a jiya ita da ƙasar Spaniya a gasar cin kofin nahiyar Turai, inda kuma hakan ya bashi dama da tafiya da kofin, inda al'umma ke cewa gaba dai gaba dai sarki, ka ci zamanin ka, ka ci na wasu. Wasu kuwa cewa suke yau dai an kawo ƙarshen Lamine Yamal, za mu gani idan za a bashi kyautar Ballon d'Or, yayin da ra'ayin wasu ke cewar yau dama ina yaro ina babba, ai babu ma haɗi. Su kuwa wasu cewa suke ai ƙasar Spaniya ta yi ƙoƙari, ko dai a jira gasa ta gaba. Wasu na Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan kammala harkokin shagulgulan bikin babbar sallah lami lafiya ƙalau, ya ji kan magabatanmu, ya gafarta zunubanmu, ya kyauta namu zuwan, ya karɓi ibadunmu, ya sa mu cikin aljanna. Na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.